أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Baya kai wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis 22 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 17 ga watan 11 miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Suwar Mihaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Muna magana akan tabi'i Sa'id bin Jubairin, wanda satin da ya gabata mun tattauna akan tasowarsa da kuma wata magana wadda aka yi game da mutum ne mai kwaɗayin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Wanda ya sa muka ɗan dakata kaɗan muka kawo wasu hadisai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da cewa zamanka mutum mai kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye yana iya sa ka samu aljanna cikin sauƙi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu abin da ke shigar da mutane aljanna sosai sama da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Za mu tashi da malai ke cewa akhadha al-fata Sa'id bin Jubair al-ilma an ta'ifatin min jillati sahabati. Wannan saurayi matashi, fata shine matashi saurayi, innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Da haka wannan matashi Sa'id bin Jubair ya ɗauki ilimi, yayi karatun addini daga wajen tawaga mai yawa cikin manya-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka yayi karatu a hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke da girma, suke da daraja a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min amsali Abi Sa'id al-Khudri, daga cikin su akwai sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abi Sa'id al-Khudri, wanda mun san shi ƙwarai, shahararre ne cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri, wa Adi ibn Hatim at-Ta'i, da kuma Adi ibn Hatim shi ma ya karatu hannunsa. Bayan wayannan biyun yayi karatu a hannun wa Abi Musa al-Ash'ari, sannan yayi karatu a hannun sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Abi Musa al-Ash'ari, wa Abi Hurairah ad-Dawsi, kuma yayi karatu a hannun sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira, wanda zai ya karanta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda 10 baka ji an ci ana Abi Hurairah radiyallahu anhu ba. Dole sai ka yana daga cikin sahabbai da suke da yawan hadisai ƙwarai da gaske. Wa Abdullahi bin Umar, bayan nan kuma yayi karatu a hannun sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar. Wa Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha wa anhum ajma'ina. Malai ce bayan nan yayi karatu a hannun shakundum a babin ilimi, amarya uwar gida ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kace amarya saboda ta kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura budurwa. In kace uwar gida kuma ita ce matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta uku, wadda dewa sun zo a bayanta. Da haka tana daga cikin matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake matuƙar ƙauna, yake matuƙar so. Wata rana tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, wa kafi so? Manzo Allah ya ce Aisha. Aka ce a cikin mutane wa ya fi so? Yace ita. Aka ce a cikin maza fa? Yace mahaifinta ya fi so. Sannan dukkan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da riwaya cikin Muwatta Malik ta nuna kitabun nikah, dukkan mata Annabi sun ittifaki cewa ba matar da manzon Allah yake so yake ƙauna irin ta. Yafe kwanan mu mun bari kai jinyar ka a ɗakin Nana Aisha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yasa suka faranta mai rai. Da haka abin da yasa kuma manzon Allah yake son ta, saboda ta yi allanta ne sai ta wanke.
Kenan ta san abin da ya dace a wa miji, da aka sai take wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ɗauki rabin ilimin addinin ku a hannun wannan irje yarinyar, kenan Aisha radiyallahu anha. A Urwa dan Abdullahi ibn Zubair dan Asma yake cewa a babin ilimi ni da yake almajirinta ne, dan yatta ne, ya ce babu wani abin da na zo nake karatun sa a gabanta face inda za a bar ni na iya cewa babu wani abin da ta iya sai wannan. Idan ka zo ɓangaren hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu shakundumce, zaka yi tsammanin babu abin da ta iya sai hadisin. In aka zo ɓangaren lugar Larabci zaka samu nan ma professor ce, kamar ba abin da ta iya sai wannan. Idan aka zo ɓangaren ilimin tafsirin Qur'ani babu wata aya face na zo karatu gabanta za ta gaya min sababin da yasa aya ta sauka, a ina ayar ta sauka, Annabi na cikin wani hali ayar ta sauka, sai ta fassara min ayar haka aji ayar gaba. Idan aka zo ɓangaren magunguna kuma ita ce kaza na maganin kaza, kaza na maganin kaza. Yace sai na san wani ce ilimin mukan dama bai kamata in tambaye ta na ta wannan karatun ba, dan na san matar manzon Allah ce. Nace ya umma, ya mama, shi ilimin magungunan nan kuma ina kika san su? Tace manzon Allah yakan yi rashin lafiya, mu ma mukan yi rashin lafiya, iyalan gidan manzon Allah sukan yi rashin lafiya, sai a kawo mai magani likita. A wancan lokacin masu maganin gargajiya suna likitoci. Sai a ce me yake damu? Sai shi likitan zai tambaya me ke damun ka? Sai a ce kaza ne yake damuna, kaza ne yake damuna, kaza ne yake damuna. Sai su a samu ganye kaza da itace kaza da saiwa kaza, a sassaƙe, a tafasa, a jika, a bari ya bushe, a yi kaza, a yi kaza. Idan aka masa magani taimako Allah sai ga ya warke. Tace duk lokacin da mai magani zai faɗi magani, ni kuma sai in haddace abin da ya faɗa. To kaga a nan na kwaso irin magunguna kuma. To shi Jubair, Sa'id bin Jubairin yayi karatu a hannun Nana Aisha radiyallahu anha, baida anna ustadahu al-akbar, malai ce duk da kuma babban malamin sa wa muallimahu al-azam, wanda ya karatu a hannunsa mafi girma, kana Abdullah ibn Abbas, shine sahabin manzon Allah, kanin manzon Allah Abdullahi dan Abbas. Habral ummati, habra ummati Muhammadin, shine idan aka ce habr shine abin da Hausa muke cewa shakundum, shine shakundum din al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bahra ilmiha, wa bahra ilmiha az-zakhira, sannan kuma shine tekun ilimin wannan al'ummar maɗaukaki. Abinda ake cewa habr da teku duk kusa ma'anarsu ɗaya. Shine mutumin da aka iya cewa a kowane ɓangaren ilimi idan ka zo zaka tarar da yana da ilimi mai zurfin gaske a wannan fannin. Yadda ka sami magana akan Nana Aisha, haka shi ma dan Abbas yake da wannan darajar, yake da wannan mizar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a. Idan ana maganar tafsirin Qur'ani, malaman tafsiri suna da wata ka'ida. Tafsiri na fari shine tafsirin Alqur'ani, fassara Alqur'ani mai girma. Qur'ani ya fassara Qur'ani. Bayan nan sai tafsirin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai wa aya. Bayan nan sai tafsirin da sahabi zai wa aya, dan su suka ji ayar a bakin manzon Allah, suka sani manzon Allah yake nufi. Idan aka zo babin tafsiri, ana gabatar da tafsirin Abdullahi dan Abbas akan tafsirin kowa. So da manzon Allah ne masa addu'a, yace ya Allah ka sanar da Abdullahi dan Abbas fassarar Qur'aninka, fassarar littafinka, Allah ka sanar dan Abbas. Da aka sa ya zanto yayi fici a wajen tafsirin Qur'ani. Da haka malamin shi mafi girma wanda ya tasirantu da ilimin sa shine habra ummati Muhammadin, shine shakundum din al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa bahara ilmiha, kuma shine tekun iliminta az-zakhira, wanda ilim wanda maɗaukaki shine Abdullahi dan Abbas. Lazima Sa'id bin Jubair Abdullah ibn Abbas, wannan tabi'in Sa'id bin Jubair ya lazimci zama da Abdullahi dan Abbas luzuma zilli li sahibihi, yadda ka san lazimtar inuwa ga wanda yake zaune cikin inuwar. Idan yanzu misali ina zaune a inuwa, sai rana ta karkata, idan rana ta fito daga gabas za ta yi yamma, kaga idan ina cikin inuwa yanzu Gwargwadon tasowar da rana ke yi, gwargwadon da yanzu idan inuwa na gabana tana matsowa jikina ko? Inuwar kaga har za ta zo ta ƙare min, rana za ta same ni, haka ne? Za a wayi gari yanzu da ina cikin inuwa, yanzu na shiga rana. Inuwar tana yin gabas, rana tana yin ina? Yamma. Idan ina son kada zafin rana ya dame ni, kaga zan dinga bin inuwa ko kenan ko? Zan dinga ina ni kenan, gabar ko yamma? Gabar ne. To yadda ka san mai bin inuwa yana bin inuwa, haka shi Sa'id bin Jubair ne yake bin Abdullahi dan Abbas duk inda ya juya, duk inda ya je, duk inda yake yana tare da shi, yayi makale mata. Allah ya sa mun gane. Ba san makale mata ba? Yau a yaro akwai yaro da ake shi makale mata, wanda shi baya son rabuwa da mamarsa. Daga ta ajiye shi za ta shiga ban ɗaki, zai ta tsala ihu kamar za a cire masa rai. Daga yaga ta fito kuma sai ya shiru, ko da bai da buƙatar mama. Shi dai kawai kare ga sun rabu. To haka yake yana bin inuwa, yadda ka san mai bin inuwa ke bin inuwa, to hakan nan shi sai Ibn Jubair ke bin Abdullahi dan Abbas. Fa akhadha anhu alqur'ana wa tafsirahu. A wannan zaman da ya makare wa Abdullahi dan Abbas, anan ya haddace alqur'ani mai girma tangaran, sannan kuma ya gane tafsirin Qur'ani daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Wal haditha, anan kuma ya tsaya yayi karatun hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisan da Abdullahi dan Abbas ya karanto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Sa'id bin Jubair wa gharibahu, da kuma baƙin kalmomi da kalmomi masu wahala da suke cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake littafin Gharibul Hadith na Ibn Athir ko? Da haka akwai kalmomi da zaka na samu a cikin hadisi baki wanda baka san su ba, to a kusa ake cewa gharibul hadis. Kenan kalmomi baki da ke cikin hadisi, ya zo na yi karatun wayannan kalmomin a hannun sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas. Malamai sai wata ka'ida. Shi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗin magana, sahabin da yake jin maganar daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fi ka kai sanin me Annabi yake nufi, wanda kai ba ka ji magana bakin Annabi ba. An gane? Misali yanzu hadisin kun fi duniya kana gharibun aw abiri sabil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kasance a gidan duniya kaman baƙo ko kuma mai ƙetare hanya. Kai dai ka san baƙo in ya zo waje ba ya zo zama ba ne, ya zo ne dan gama uzurinsa ya kuma kama gabansa, ko dai ziyara ko karɓan abu ko neman magani ko dai uzuri da ya kawo shi garin, ya zo ya gama sai ya bar garin. To manzo Allah ya ce yadda ka san baƙo ba zama ya zo yi garin da yake baƙuntaka ba, a duniya ka zauna irin haka, kasancewa ba zama ya kawo ka ba. Inda wani zai zauna da manzo Allah ne kamata ya zauna. Inda ana zama da Annabi Adam war haka yana nan, amma tun daga Annabi Adam baya nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, to ba a zama, kai ma sai ka tafi. In fahimta kuwa? Abdullahi dan Umar sai abin da malaman hadisi suke cewa al-idraj, sai ya fassara maka mai manzon Allah ke nufi. Idza asbahta, idan ka waye gari, fala tantazirul masaa, kada ka jira yammaci, dan ba lalle ba ne kai yamman. Wai za amsaita, in kuma kaga Allah ya kawo ka yammaci war haka, fala tantazirus sabah, kada kai tsammanin za a wayi gari kai gobe. Wannan zai sa ka dinga kyautata ɗabi'unka da halayenka, saboda kullun kai dama kana cikin halin muna hanya ko yau ko gobe. Mun fahimta kuwa? Duk da akwai ta fatawa da shi ɗaya yake gaya mutane, ta ai ban tsufa wai, an fi tsammanin mutuwa ga tsoho. Malamai suka ce yana ma yin bari, ai bari shi kaga bai ma amma haife shi ballantana ya kai matakin kaɗin ma, ballantana fa tsammanin tsufa, shi yana ma ciki ma ya bare. Kaga rashin girma ne, ai ya kare akan bari ko. Wa tafaqqaha ala yadayhi fi dini, yayi karatun ilimi mai zurfi a hannun Abdullahi dan Abbas. Wa ta'allama minhu at-ta'wila, a hannun Abdullahi dan Abbas kuma ya koyi fassara Alqur'ani mai girma. Kowace aya ga inda ta sauka, ga fassararta, ga saƙon da take ɗauke da shi. Wa darasa alaihi lugha, sannan ya karantar da shi kuma kina Abdullahi dan Abbas ya karantar da Sa'id ibn Jubair tsuran Larabci. Fatamakkana minha a'azama tamakkuni, da wannan yasa ya kafu, ya samu kafuwa a cikin Larabci matuƙar kafuwa. Da mun faɗa shi ba Balarabe ba ne ko? Mun faɗa baƙin fata ne, dan Afirka, dan Ethiopia. Hatta gada wa ma ala zaharil ardi ahadun min ahli zamanihi. Malici wannan yasa har ya waye gari A cikin mutanen da ke rayuwa a ban ƙasa a lokacin da yake rayuwa, duk mutanen da ke rayuwa a ban ƙasa a zamaninsa, babu wani mutum illa huwa muhtajin ila ilmihi, face yana da buƙatuwa zuwa ga ilimin da Allah ya bawa Sa'id bin Jubair. Kowane mutum sai ka samu, idan kai ka ƙware a hadisi, to kana buƙatan ya karantar da kai tafsiri. In ka ƙware a tafsiri, kana buƙata ya karantar da kai lugha. In ka ƙware a lugha, kana buƙata ya karantar da kai garibul hadis. In ka ƙware da haka, zaka samu ne kowane ɓangare kake da ƙwarewa, akwai wani ɓangaren da kuma shi Sa'id bin Jubair ya fi ka. Wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falar Allah ce, idan Allah ya ga dama sai tara ma duka. Daga ka haddace Qur'ani lahiya lahiya, ka haddace hadisi lahiya lahiya, larabci la, kowane ɓangare aka zo suka samu Allah madaukin sarki ya ma goma ta arziki. Thumma tawwafa fi diyaril muslimina bahthan anil ma'rifati ma sha Allahu an yutawwifa. A hakan ma ko bai samu waje ya zauna ba, sai ya dinga zagayawa, ya dinga kewayawa. Shi yasa zagaye ɗakin Allah da ake yi sai ake ce dawafi, dan zagayawa kake ko kana labbaik Allahumma labbaik. Ya dinga zagayawa, ya dinga kewayawa gidajen musulmai. Ga can wani sahabi a bayan gari, sai ya je gidan shi ya sallamo shi, ya ce ya zo ne ya ɗan ji ababen da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana so ya ƙara ilimin sa. Wannan sahabin ya karantar da shi, ya karantar da shi, ya karantar da shi. In ya kwankwaɗi ilimi a wajenka, sai ya je wajen wane ma, nan ma ya kwankwada, ya je wajen wane ma ya kwankwada. Yana yin haka ne dan ya samu ilimin abin da Allah madaukin sarki ya sa zai sani. Shi yasa malai ya ce ya kewaya gwargwadon abin da Allah ya bashi dama ya kewaya, dan ba zai kewayi sabon manzo Allah gaba ɗayan su ba ko da akwai wanda ba sa gara, akwai wanda suna Kufa, akwai wanda suna Basra, akwai wanda suna ina ina, sun wawwatsu bayar da sun maki sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya kewaya gwargwadon abin da Allah ya bashi dama ya kewaya dan ya samu abin da yake buƙata na ilimin addini. Falamma iktamala lahu ma adara min al-ilmi, malai ce lokacin da ya zama ya cika, ya cimma wani mataki na abin da yake so ya cimma a ɓangaren ilimi. Kamar yanzu misali a ce ka matsayin professor, kaga dai a babin ilimi ai ba wanda ya sai kalle ka ya ce ma kai ko doctor ma, haka ne? Akwai wanda zai isa a ɓangaren ka ka gama first degree, second degree, kai third degree, a ya ce maka jahili a wannan ɓangaren. Ta ya ka je ka zama doctor duk baka iya abin ba? Ai zai yi wahala ai ka yi digiri, ka yi digirgir, ka dire, ka gane? Ai ya kai a ce dai akalla dai ka yi karatu ko. To da haka da ya kai wani mataki na ilimi, yanzu yana ganin cikin taimakon Allah ya dan samu abin da ya sani. Ittakaza al-kufata, malai ce sai ya riki garin Kufa. Kufa wani birni ne a ƙasar Iraki a wancan lokacin. Daran lahu wa maqaman, ya zama gidansa yana Kufa, kuma mazauninsa inda zai rayu ya zaɓi ƙasar Kufa ta zanto nan ne wajen rayuwarsa. An gane? Wa gada li ahliha mualliman wa imaman, da haka sai ya zanto wa mutanen garin Kufa, ya zamanto musu shine malamin su kuma shine limamin su da zai dinga jagorantar sallolin Juma'a, sallolin Idi, abubuwa da suka shige musu du'a addini wajen shi za su na zuwa. Kana ummun nasa fi Ramadana, ya kasance a watan Ramadan yana jan mutane sallar tarawih da tahajjudi. Qiyamul layl aslan, asali qiyamul layl an fi so ka yi ta a gida in dai a wajen Ramadan ne, amma a cikin Ramadan an fi so ka yi ta a masallaci. Da haka yana jan mutane sallar tarawih, yana jan mutane sallar tahajjud. Fa yaqra'u laylatan bi qira'ati Abdullah ibn Mas'ud. Wani daren in aka fito sallar tarawih, a karatun da zai yi sai karanta musu Qur'ani amma da qira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Ta daga cikin qira'at shazza, akwai abin da muke ce qira'at mutawatirai, qira'o'i wadda suka zo da ganganko, suka zo ta hanyoyi daban-daban, to su ake cewa qira'a mutawatira. An gane? Kamar littafin al-Kafi fi qira'atil ashara, akwai al-Kafi fi qira'atis sab'a. To da haka ya zanto yayi akwai qira'a da ake cewa qira'a shazza, kenan itan bata zo ta hanya mutawatira ba, ta hanyoyi diwa ta ɓangaren sahabbai ba, ta zo ne ta hanya ɗaiɗaikun sahabbai. Irin wayannan ba a ma sa su a cikin Qur'ani rasmul Usmani, irin Qur'ani da muke karanta ba ka na ganin su a ciki ba. Kan misali Abdullahi dan Mas'udu a qira'arsa yana karanta wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wama khalaqa adh-dhakara Wal unsa. Shi kuma sai ya ce wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla. An gane? Wal dhakara wal unsa. Qira'a haka take. An fahimta kuwa? Shi qira'a shi shazza ce daban ce. Sannan yana karanta ayar da ke cikin ayar da Allah yake magana akan rantsuwa. Fa kafaratu idamu asharati masakina min awsati ma tu'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Sai Allah ya ce faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin. Ko wannan haka ne ba? To shi sai ya ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tu'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin mutatabi'ati. Ayi azumin kwana 3 a jere. Shi yasa wasu malamai suka riki cewa har da misali Usaimin daga cikin malaman da suke ganin idan za ka yi kafarar azumi, idan ba za ka iya yanta baiwa ba, ba za ka iya tufatar da miskinai 10 ba, ba za ka iya tufatar da su ba. Dan muna kuskure a nan. Daga mutum ya yi rantsuwa sai ya ce zan yi azumi guda 3. In juwa Allah ya ce fa man lam yajid. Ko farko aka ce fa kafaratu idamu asharati masakin, ka ce da miskinai 10. Shi ma Allah sai baka doka, zaka ciyar da su ne a zaka ciyar da wannan miskinai 10 ne matsakaicin abincin da mutanen garin ke ci. Shi ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, matsakaicin abin da kake ciyar da iyalanka. Idan da safe kana ba wa iyalanka kaza da biredi da shayi mai kauri, ciyar da miskinan nan haka zaka kwatanta matsakaici. Aw kiswatuhum, Allah ya ce ko an baka zabi, ko ka tufatar da wannan miskinai 10, ko ka ciyar da miskinai 10, ko ka tufatar da miskinai 10. Idan Allah ya ce au tahrir raqaba, ko kuma ka yanta baiwa. A tsakanin wannan guda uku kana da zabi, ko ka ciyar da miskinai 10, ko ka tufatar da su, ko ka yanta baiwa. Akwai zabi dan au auci a tsakani. Allah ya ce fa man lam yajid, idan ba za ka iya ciyar da miskinai 10 ba, ba za ka iya tufatar da su ba, ba za ka yanta baiwa ba, tukunna fa ke zuwa maganan azumi. Ba daga na yi rantsuwa zan je kama azumi ba, a'a, sai an duba wancan layin tukunna, ba wanda zan iya, ni talaka ne, ba zan iya ciyar da su ba, ba zai tufatar da su, sannan a zo azumi din. To shi sai ya ce za ka yi azumin guda 3. Ukun nan su zanto a jere. Ƙira'ar ɗan Masudi ci cewa a yi su a jere. Mun gane? To wajen ya zo sallah kawai sai a ji ya ɗauko ta ƙira'a da ba a santa ba, amma ƙira'a ce shazza daga Abdullahi ɗan Mas'udu. Wa ukura, wata ran kuma aka ji ya ƙara fitowa sallah bi qira'ati Zaid bin Thabit, kawai sai a ji ya ɗauko ƙira'ar Zaid ibn Thabit. Wa thalithatan, jibi kuma an ga ya fito sallah bi qira'ati ghairihi ma, sai a ji yayi wani karatun ba na ɗan Mas'udu ba, ba na Zaid ibn Thabit ba, sai a ji ya ɗauko wani karatun kuma daban. Wa hakaza, haka zai dinga tafiya, yau karatun wane, gobe karatun wane, jibi karatun wane, sai ku ji abin da yake karantawa kwata kwata ba ku saba ji ba. Eh, qira'a ce, wasu mutawatirai ne, wasu kuma shazza ce. Da kaga yana da ƙwarewa kina kan abin da ya shafi karatun Alqur'ani. Wa kana idza salla munfaridan, an rawaito idan wani lokaci zai yi sallah shi kadai, qiyamul layli ne, zai ja ta shi kadai zai sallarsa. Fa rubbama qara alqur'ana kullahu fi salatin wahida, yakan ɗauko a sallar dare ɗaya, yakan fara daga alhamdulillah ya fara bakara, kafin ka ce alfijir ya ke to ya ji min aljannati wan nas. A dare ɗaya yakan yi sauka. Galibin malamai suka ce irin wannan mutanen da suke irin wannan sallar galibi suna fara sallar ne bayan sallar isha'i. Ta yadda zaka gane ana iya sauka a dare ɗaya, ka zo masu musaffa mana. Ba kana gani ana sallar isha su fara alhamdu ba, su fara bakara ba, sallah asuba sai ka suna minal jinnati wan nas ko? To kenan yana yiwuwa ai. To galibi ana sallar isha kawai zai kabarta sallah, in ya fara sai yayi kamar izu 10 raka'a ɗaya, izu 10 raka'a biyu, izu kaga lokacin da zai raka'a shida izu nawa? 60. Eh, imani ne ba irin ne yanzu ne Malam Bakar. In ka kuskure yanzu a kiyama da kawo mutane izu 6 ma, to in ga wasa gobe aka samu masallacin yayoyi withdraw, Musa ya ce withdraw kawai za a yi withdraw. To da haka in shi kadai zai sallah shi kadai, to zai sauka ne gaba ɗaya a dare ɗaya. Wa kana idza marra bi qaulillahi azza wa jal, in ya zo inda Allah ke cewa Fa sawfa ya'lamuna, da sani za su sani. Abinda Allah yake nufi shine alladhina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fa sawfa ya'lamun, shine farkon ayan. Allah ya ce lalle wanda suka kafirce wa Allah, wanda suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ƙaryata littafin Allah, sannan kuma suka ƙaryata manzanninmu. Abinda muka aiko manzanni shi Allah ya ce suka ƙaryata. Bayan sun ƙaryata Qur'anin, kuma sannan abinda muka aiko manzanni shi Allah ya ce na ma suka ƙaryata, Allah ya ce fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani. Me za su sani? Allah ya ce idil aghlalu fi a'naqihim. Tuna musu lokutan da ake sa musu ƙoƙumai a wuya, marurruka na wuya a ɗaure. Da lokacin da ake yin slavery, ba ganin ko da hoto zaka na ganin mutum da wani sarƙa a wuya, da sarƙa ta je hannu ta wuce kafa, to shine ake ce uƙumi, il aghlalu, ƙuƙumai a wuyansu, fi anaqihim. Allah ya ce za mu sa ƙuƙuman wutar jahannama a wuya. Wasalasilu, Allah ya ce na za mu samu sarƙoƙi. A cikin wannan sarƙoƙin yushabuna, Allah ya ce za a dinga jan su daga filin kiyama a ji a zuba su a cikin wutar jahannama, saboda sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata manzannin Allah. Fil hamimi, Allah ya ce a cikin ruwan zafin wutar jahannama za a dinga jan su. Finnari, a cikin ruwan zafi a cikin wuta za a na jan su. Sannan kuma thumma finnari fil hamimi, Allah ya ce a cikin ruwan zafi za a ke jan su. Summa finnari yusjarun, Allah ya ce a cikin wutar jahannama kuma za a na babbaka su. La ilaha illallah. Mutum ne ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata manzannin Allah. Allah ya ce babu komai. Ba dai rayuwar da suke ciki bace yanzu suke ganin kaman ba za su mutu ba, ko kuma suke ganin daga duniya kaman sai Kaduna. Allah ce za su gane. Akwai lokaci da zai zo, Allah ya ce za mu sa musu marurruka a wuyansu da hannayensu, marurruka a wuya, ƙuƙumai a wuya, ga sarakuna a hannaye. Bayan nan Allah ya ce za a dinga jan su fil hamim, a cikin ruwan zafin wutar jahannama. Thumma fin nari yusjarun, Allah ya ce a cikin wuta kuma za mu babbaka su. Malamai suka ce dan wuta idan ya nemi a bashi ruwa, akwai tafashashen ruwan jahannama. Tafashashen ruwan, ruwan ɗiwa ne da kuma maniyin mazinata a duniya. Daga mazinaci bai tuba ba an sa shi a jahannama. Maniyin da ya dinga zubarwa a duniya zai zanto yana zuba a jikinsa. Idan abin ya ɗiga ya shiga cikin wuta, ita karan kanta wutar shiga tana shiga cikin halin kaka na kayi ne, wutan mahaukacewa take yi. Idan ɗan wuta ya nema a bashi ruwa ya sha, sai a ɗebo wannan ruwan, gashi yana tafasa, gashi da bala'in wari, gashi da bala'in ɗoyi. Idan ya ɗauko zai kafa akwashin kwanan ya sa a baki ya sha, zafin tiririn ruwan sai sa naman fuskar shi gaba ɗaya sai ya saɓule, sai ya zuba a cikin kwanan. In ya ce ba zan iya sha ruwan ba, sai a ce sai ka sha, to ai shi ruwa kake ji. Ce to na haƙura a bani abinci in ci. Sai a ɗauko masa ƙaya, ƙayoyin jahannama shi za a bashi. Akwai taciya mai suna zaƙum, ta'amul asim, Allah ya ce abincin masu sabo ne. Ita karan kanta malamai suka ce ta yadda za ka gane bala'i ce ita, ta ya za a ce itaciya kuma a cikin wuta kuma tana rayuwa? Kai ka san abin da yasa bata ƙone ba, kai ka san bala'in da yasa bata ƙone ba, bala'in ta yafi zafin wutar bala'i. Haka ne? Inda a ce wutar ta fita bala'i, ya za ta ƙona ta yi. Ganyenta in ya faɗa cikin wuta, ƴan wutan ma tausaya wuta suke yi saboda halin da wuta ke faɗawa, da rikicewa take yi. Idan ya ce zai ci abinci sai a ce gashi karɓa, sai a bashi wannan ganyen, ba zai iya ci ba. Shi yasa Allah yake cewa innaha takhruju fi aslil jahim, a cikin daga rutsin wuta, ƙarƙashin wuta ke tasowa. Qaluha ka annahu ru'usu shayatin, Allah ya ce ganyen ta yadda ka san kan shedan. Fa innahum la'akiluna minha, Allah ya ce kuma za a ci ƴan wuta dole sai sun ci. Fa mali'una minha albutun, Allah ya ce za a ce ku cika cikin ku, sai kun cika ciki da wannan bala'in. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba dan wuta nan. Dan adam yana wasa da Allah ne.
To malam, ina da tambaya.
To baba, bari mun gama karatu sai kai tambayar. Aw marra binahawiha min ayatil wa'di wal wa'idi, Malai ce ko kuma in ya zo wucewa ta wajen wata aya cikin ayoyin da akwai narkon azaba a kai, iqsha'arra jildu, fata shi gaba ɗaya kawai sai a ga ta takure. An gane? Daga ya zo magana akan khuzuhu faghulluhu, ku kama shi, ku ɗaure shi, a cilla shi wuta. Daga ya ji magana azaba ta zo, fatar shi gaba ɗaya sai ta takure. In ka ji ana magana a kama shi, a ɗaure shi, a cilla shi wuta, kawai daga ya ji magana azaba fatar shi gaba ɗaya sai ta takure. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Zumar aya ta 23 ba, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai, Allah shi saukar da mafi kyawun zance. Littafi ne gashi nan na Allah mai kamanceceniya da juna, ana yawan karanta shi. Allah ya ce taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, masu yin tsoron Allah fatas idan suna karanta Qur'ani sai ka samu Qur'anin yana ratsa jikinsu, fatar su tana takurewa. Allah ya ce thumma talinu juluduhum, fatutun daga baya sai kuma su saki, wa qulubuhum, zukatan sai su samu saki, ila zikrillah, zuwa ga ambatan Allah. Amma lokacin da suke karanta Qur'ani aka zo maganan azaba, ƴan wuta, halin da za su shiga, sai ka samu fatar su gaba ɗaya ta takure. Idan aka zo maganar rahama da tausayi da jinkan Allah, daɗin aljanna, sai zuciyar ta ɗan sake, jikin ma ya sake, saboda sun ji wani abu da yake faranta musu rai. Malaka cewa wata sadda fu'aduhu, daga ya karanta ayoyin da suke magana akan azaba, zuciyar shi gaba ɗaya sai ta karaya, ya tsorata, ya firgita, hankalin shi tashi. Wa hammat ainahu, malati idanuwansa kuma ya fara zubar da hawaye. Hama shine sala, idanuwan sai su fara zubar da hawaye. Hamat ainahu, idanuwan su fara zubar da hawaye. Idan ana maganar sahabi ya fashe da kuka, kai sai kana ganin to me abin kukan? Imanin ka ne ba irin nasu ba. Sai Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma bihi faqad ihtadaw. Kaza an ce wani na karanta aya kaza ya fashe da kuka, wani ya suma, wani ya karanta aya ya fara rashin lafiya, wani ya karanta aya ya kasa cin abinci. Eh, imanin ka ne ba irin nasu ba. Shi yasa kai din ka karanta ayar ma yanzu kana gama sai ka shiga wata harkar ma kaman ba karanta ayar ba. Wani bawan Allah ya ce duk bakin fata ga yana karanta ƙwaya yana kuka munafiki ne, kukan murya ne, dan bai san me yake karanta. Wai shi yana ganin bakin fata baya jin larabcin da ta sai wa Qur'ani kuka. Summa la yazalu yabda'u fiha, mala ya ce idan ya tafi ya wuce wannan ayar yayi kuka yayi kuka, sai ya ƙara dawowa ya ɗauke ta daga fari wa idu ya maimaita ta, sai ya kasa wucewa, ya je ya dawo kuka, ya je ya dawo, ya kasa wucewa, hatta yushika an yaqdi nahbahu, har sai ya ji saura iris fa ransa ma ya fita saboda ya zunzurutun kukan da yake yi akan wannan ayar. Nahab shine ka mutu, kamar da Allah ya faɗa cikin Ahzab aya ta 23. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru ma baddalu tabdila. Har sai ya ji kamar rayuwarsa ma ta ƙare, ya yanke ya mutu kawai, saboda yadda ayar take ratsa zuciyarsa da yadda yake jin Qur'ani yana ratsa jikinsa. Malice qadda aba ala shaddi rihalihi, Malice ya riga ya ɗabi'antar da kansa, ya saba ma kansa cewa zai dinga kintsawa ya shirya guziri da tafiya ilal baitil harami, zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma da ke Maka, kulla amin marratain, a kowace shekara zai dinga zuwa ɗakin Allah sau biyu. Marratan fi rajabin muhriman bi umratin. Zuwan farko a kowace shekara shine zai tafi a watan Rajab. Kaga a watan Rajab zai je umararsa. Wa ukhra fi Dhulqa'da, zuwa na biyu kuma a shekarar zai tafi a watan Dhulqa'da muhriman bi hajjin, domin ya je aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa umra zuwa umra tana kafarar zunubin da ke tsakaninsu. Idan yanzu kai umra wannan shekarar, wani shekara ya sake zuwa umra, to duk zunubai da kai a tsakanin nan ƙanana banda manya, Allah madaukin sarki zai yafe maka. Manzo Allah ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Manzo Allah ya ce shi kuma aikin hajji da baka je kayi wauta, kayi sa'o, kayi batsa, kayi wani abu mara kyau ba, bai da sakamako face ko Allah baka gidan aljanna. Yanzu kaga kenan duk shekara yana Yana yin aikin da Allah ke kankare mishi zunuban shi gaba ɗaya, kuma yana aikin da yake samun sakamakon gidan aljanna. Wa qad kana dullabul ilmi, malai ce a wannan lokacin ya kasance ɗalibai masu neman ilimi wa shudadatul khair da kuma masu neman gyara halayensu da ɗabi'unsu, dan yana daga cikin mutanen da ake musu take da likitocin zuciya. Idan ka zauna tare da shi zaka ji maganganu wanda za su dinga kwankwasan zuciyarka, ka dinga ji ɗabi'unka da halayenka suna gyaruwa saboda ka zauna gaban mutumin da zai dinga sosa maka inda yake ma ƙaiƙayi. Walbir da dukkan masu neman nagarta, wa nushi da masu neman nasiha zuwa ga abin da za su yi mai kyau su bar marasa kyau, dukka sun kasance ya tawafa juna alal Kufa, sun kasance suna ta cincirindo, ambaliya suke zuwa ƙasar Kufa. Da shekaru 30, 40, 50 baya, lokacin da ake fita neman karatun allo gadan-gadan, zaka ji an ci ana ta ambaliya zuwa wani ƙauye ba, kamar misali irin su Gaidam ba, su Gaidam su ba mako, sai na zaka san ana ta ambaliya saboda in ka je garin ana samu Maiduguri in short misali, zaka samu ana ta zuwa hadda Qur'ani. To a lokacin haka ake ta ambaliya zuwa ƙasar Kufa. Liyanhalu min manahil Sa'id ibn Jubair tharrati al'azaba, malai ce dan su kwankwada daga idanuwar ruwan ilimi da Allah madaukin sarki ya bawa Sa'id ibn Jubair mai yawa daddada. Duk cincirin da za ga yau aka caji ga ɗalibai 50 sun shigo, 30 sun shigo, 100 sun shigo, 80 sun zo, gaba ɗaya fa inda suke zuwa wajen wannan bawan Allah ne ƙwaya ɗaya, majalis suke zuwa su kwankwaɗi ilimin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Shi kuma ilimin addini dan Allah ya baka, so ake kai iya abin da zaka iya kafin rayuwarka ta ƙare. Shine abin da manzo Allah ya karantar da mu. Balle wa anni walau aya. In dai ka sani, ka san abin daidai, to ka isar, ko da ga mutum ɗaya ne ka faɗa zai zamanto maka alkhairi. Baka sani ba mai yiwa sai riyan wannan abin da zaka gaya wannan bawan Allah yau, mai yiwa aljanna kana wajen, sai kai sakaci, sai ka barar da aljannar ka. Muna ganewa? To shi yasa a lokacin ake ta cincirin dan zuwa wajensa. Shi kuma yana tara almajirai, tsangaye shi na ta ƙara ƙaruwa, ana ta samun ilimi. Wa yaktarifu min hadihi alqawim, malai ce suna kamfata, suna kwarfata daga shiriyarsa miƙaƙƙiya. Kina duk abin da zai gaya maka zai ɗaura ka ne akan tafarki miƙaƙƙe, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Fa hadha yas'aluhu anil khashyati ma hiya. Daga cikin almajirai in ya zo ya zauna, wani almajiri sai ya tambaye shi, ya ce akramaka Allah, wai menene tsoron Allah? Da Allah ya ce Annabi Musa da Haruna, fala takshahum wakhshawni, fala takhafuhum wa khafuni. Menene tsoron Allah din? Fayujibuhu bi qawlihi, sai shi sai Ibn Jubairi ansa da cewa al-khashyatu, tsoron Allah shine an taksha Allah jalla wa azza, ka ji tsoron Allah maɗaukaki mabuwayi, hatta tahula khashyatuhu bainaka wa baina ma'asika. Ya zanto wannan tsoron Allah da zaka na ji ya samar da shamaki tsakaninka da saba wa shi Allah din. Mun gane? Ya zana akwai wanda baya tsoron Allah? Kowa yana tsoron Allah? Ban ji ba? Insha Allah. Kowa yana tsoron Allah ba? Wannan tsoron Allah namu to shine irin wanda a wajen Sa'id ibn Jubairin ba tsoron Allah ba ne. Dan a nan ba wanda baya saba Allah. Shi a wajensa tsoron Allah shine ya zanto maka garkuwa tsakaninka da sabawa Allah. Tsoron da kake ji na Allah din to ya zamanto ya baka wani bariya, ya ba da wani katanga wanda ba za ka na saba wa Allah ba. Duk lokacin da za ka saba wa Allah sai ka tuno girman wanda za ka saba wa. La ilaha illallah. Sai ka tuno girman wanda za ka saba wa kuma ya ce kar ka yi wannan abin. Ar-Raghib al-Asfahani a cikin Tanbihul Ghafilin yake cewa duk lokacin da ka ji za ka yi wani sabo, ya ce idan ka sauke labule, idan ka rufe ƙofa, idan ka kulle ko ina, sai ka ji ya kama kana ganin kana da shawar ka saba wa Allah, ya ce to ya kamata ka ji kunyar abu guda biyu. Yace ka ji kunyar Qur'anin da ke kirjinka. Ai duk musulmi da ya haddace mafi karanci suratul Fatiha.
Yace to ka ji kunyar Qur'anin da ke kirjinka, bai kamata da Qur'ani a kirjinka ya zanto kuma kana kallon Qur'anin nan da ke kirjinka kuma kana sabawa Allah ba. Yace idan baka ji kunyar Qur'anin ba, yace to ka ji kunyar mala'ikun da ke damanka da hagunka mana. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun, akwai mala'iku tare da kai. Yace dan duk wannan ba su ji kunyar su ba, yace to ka ji kunyar Allah da ke kallon ka, la takfa alaihi khafiya, babu abin da yake buya wa Allah, yana kallon ka 100% abin da kake yi. Yace to ya kamata ka ji kunyarsa, ka duba girmansa, sai ka bar laifin. Yasa ne yake cewa tsoron Allah shine in dai kai daga sai kana jin tsoron Allah, to tsoron Allah ya ba da wata kariya tsakaninka da sabawa Allah, wanda shine mai tsoron Allah na gaskiya. Wa zaka yasaluhu ani dhikri ma huwa. Wani kuma can sai ya ce akramaka Allah, wai menene ambatan Allah? Me ake nufi da zikrullah, ambatan Allah, tuna Allah? Fa yaqulu Sa'id bin Jubair sai ya ce azzikru, tuna Allah, ambatan Allah, huwa ta'atullahi jalla wa ala, shine yi wa Allah madaukakin sarki maɗaukaki mabuwayi biyayya. Ya ce ka yi, kana yi. Ya ce ka bari, kana bari. Ai duk lokacin da nake sallah na san waye sa ni yin sallah? Allah. Duk lokacin da nake azumi ina tuna waye sa ni yin azumi? Allah. Lokacin da nake karatun Qur'ani na san waye sa ni karatun Qur'ani? Allah. To wannan tunawar da kake shi ya sa ni in yi kaza, shi ya sa ni in yi kaza, shi ya sa ni, wannan shi ake cewa tuna Allah. Zan bar kaza, waye ce in bari? Allah. To ka tuna Allah wajen bari. Zan bar kaza, ka tuna Allah wajen Allah ne ce ka bari. Tunano Allah da kake wajen bari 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 bari, to shi ake nufi da zikrullah, tuna Allah din. Wa man arada anhu, ya ce duk wanda ya kawar da kai daga wannan maganar, walam yu'ihu, bai wa Allah biyayya ba, falaysa bidhakirin lahu, to bai zanto mai tuna Allah ba. A Shaukani a cikin al-Awtar juz'i na 6 yake cewa duk lokacin da Allah ya ce ka yi abu, mu riƙe Hausan nan, to wannan abin da ya ce ka yin daidai yake da Allah ya ce kar ka yi kishiyarsa ne. Mun fahimta? Idan Allah kuma ya ce kar ka yi abu, to daidai yake da kenan ya ce ma kuma ka yi kishiyarsa ne. Malamin Fanima? Wai bai gane ba. Yanzu da Allah madaukin sarki ya ce misali kada ka sha giya, kar ka sha ya ce ba? Kar ka sha giya ai. Kaga a nan hana kai ai. Daidai yake da kenan ya ce ma kar ka sha giya, kar ka sha. Hani ya zo ba? To akwai kuma umarni akai. An fahimce ni? Da Allah ya ce ka yi sallah, kenan Allah kuma ya ce ne kar ka ƙi yin sallah. An gane? Ka yi sallah, to akwai kishiyarsa kada ka ƙi yin sallah ne Hausar. Kada ka sha giya, ai an hana ka ba? To akwai umarni a kai na kenan ka bar shi wannan shan giya. To duk lokacin da kake tuna wani abu na Allah ya ce kar in yi, to Allah kake tuna, to wannan shi ake cewa tuna Allah. Ina yin kaza Allah ya ce ni, ina yin kaza Allah shi ake cewa tuna Allah. Ya ce to duk mutumin da ya kawar da kai daga yin wannan, baya yi wa Allah da'a, yana saba wa Allah, ya ce falaisa bi dhakirin lahu, wannan ba mai ambatan Allah ba ne, ba mai tuna Allah ba ne. Walau bata lailahu, koda ya kwana a daren sa na rayuwa, yusabbihu wa yatlu, yana ta ambata subhanallah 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 alhamdulillah Allahu akbar la ilaha la hawla quwwata illa billah, ya kwana yana yi, ya kwana karatun Qur'ani, in dai kuma ya gama zai saba wa Allah, zai ƙi yin abin da Allah ya ce yi, zai ƙi barin abin da Allah ya ce bari, to wannan mai magana ne ba mai ambatan Allah ba ne. An gane? Akwai abin da ake cewa magana, akwai abin da ake cewa aiki. Al-Qurtubi yana da wata magana cewa kafin ka samu ladan la ilaha illallah guda 100 da manzo Allah ya faɗa, ya ce sai duk lokacin da kake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshen, ya ce sai kana bujiro da tuna Allah da tsarkake Allah da kadaita Allah din. Idan ba haka ya ce ba za ka samu ladan ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake ta'aliki akan magana sai ya ce amma kuma ya kulla mana wannan kaidin, ai kuma zai takura mu. In zan yi guda 100 sai na tuna Allah gaba ɗaya kafin samu wani, ya ce ai wani kuma yana yi a lokacin yana da ɗan shagulgula a cikin zuciyarsa ko. To amma malamai suka ce idan kana so ka samu kamalar ambatan Allah shine zama kana faɗa, Kana bujiro da abin a zuciyarka. To haka a babin aiki ma, ya zanto lokacin da kake yin aiki ka gane Allah ne ya saka, lokacin da kake barin aiki ka yadda Allah ne ya ce ka bari. Shi yasa wani malami ya ce akwai wanda yake jin kunyar mutane sama da jin kunyar Allah. Ai ko mu a nan haka ne mai. Kun yarda? Kowa a nan haka ne ai. Amma yanzu a baki mutum zai na ganin kamar ba haka ba. Yanzu a nan kowan mu a nan yana sabawa Allah. Ko akwai masumi a nan? Ba masumi ba? Akwai saƙon da ba za ka iya a gaban mutane ba. Ka yarda? Za ka na ganin a bai dace a ce a gaban wani na yi kaza na yi kaza ba. Amma daga kai sai Allah kuma kana yi. Kun yarda? Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqillaha haythuma, kenan da gaban mutane da bayan mutane ka kiyaye dokokin Allah, dan shi Allah yana ganin ka. A lokacin da kake cikin mutanen Allah na ganin ka, lokacin da baka cikin mutane ma Allah na ganin ka. Allah ka tsare mana imanin mu. Wa qad kanat al-Kufa, mala ya ce a lokacin ƙasar Kufa ta kasance yana takadaha Sa'id bin Jubair dara iqamatin lahu, lokacin da ya riƙe garin Kufa ya zanto gidansa mazauninsa, khadi'atan lil Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. To ita kuma wannan Kufan a lokacin tana ƙarƙashin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wadda a tarihin musulunci a khalifofin da aka yi al-muluk, shi bai cikin khulafa, ɗana ya ce musu khalifofi a lokacin, amma san daga cikin sarakuna ba taɓa yin mutumin da ya yi ɓarna iya ɓarna irin wannan mutumin ba. Duk da ma malamai suka ce alkhairai irin nashi ba, akwai alkhairai da yake da shi, ba za ka ce gaba ɗaya musulmi, malamai suka ce musulmi dai musulmin ƙwarai ne, ba za a ce ba shi alkhairi ko ƙwaya ɗaya a rayuwarsa ba, babu wani irin musulmin, sai dai dama ba musulmi ba ne, amma ya zubar da jinanai fin da kake tsammani. Idh kana al-Hajjaj yawma idhin waliyan ala al-Iraqi, a lokacin Hajjaj shine gwamna a ƙasar Iraki, wal Mashiq shi yake gwamna na garuruwan da ke gabashin Iraki, wa biladi ma wara an-nahari, da kuma duk garuruwan da ke bayan teku. Wa kana yatarabba'u hina idhin ala dhirwati satwatihi wa sultani, a lokacin yayi zaman cin abinci, zaman dirshan. Wato abin da ake cewa tarabbu shine idan zaka ci abinci ba kana zaman haka ba, to ya iya wa irin wannan zaman, yayi zaman dirshan akan garuruwan da yake mulka, yana musu mulkin kama karya, yana mulkin da ya ga dama. Abin da ake catsowa satsuwa shine mulkin kama karya, abin da ya ga dama kawai shi yake yi. Idan yanzu ya zo sallar juma'a, shine limamin juma'a, ina kutuba sai ya ce inni ra'aytu ru'usan qad aina'at, akwai su kayuka a nan sun nuna, ko baka isa ka sun kuyar da kanka ba dan kara ce kanka aka gani, ko baka isa ka ci gaba da kallon shi ba, kawai zai ce na ga wasu kayuka a nan sun nuna, wa hana qidafuha, kuma lokacin fiffille su yayi, kuma in aka gama sallar nan za a fiffille su. Ha kawai ba laifin tsaye babu na zaune, wallahi babu laifin iya babu na baba, ba abin da ka masa, kawai in yaga kawai kai baka masa ba, fuska fuska kawai bata masa ba, kawai sai ya ce da alajiji man bukar kar ka sunkuya, ni ba hajjacin ba ne wallahi. Sai ya kira sunayen mutane ce gaba ɗaya fidda su bayan masallaci, a kawo kawunan su a jikin mashi. 10 minutes za a kawo kawukan su a jikin mashi. Kaga girgiza kanan da kai, sai ce kai ma aje a kawo masa kanka, aje a kawo mishi kanka. Eh fa haka ya dinga mulkin sa babu ruwansa. Wadhalika ba'da an qatala Abdullahi bin Zubair. Wannan fa ya ma samu wannan dama ne bayan ya kashe sahabin manzon Allah Abdullahi bin Zubair. Wa qada ala harakatihi, yayi ya tsayar da dukkan wani aikace aikace na khalifanci a lokacin a garin Makka da Abdullahi bin Zubair yake yi. Wa akhda al-Iraq li sultani Bani Umayya, lokacin Iraq, ƙasar Iraki gaba ɗaya ta ƙasƙanta ga mulkin Bani Umayya. Wa ahmada niran ath-thawrati alqa'imatu huna hunak, malai ce kuma a lokacin Allah ya masa wani taimako, wutar da take ci na revolution. Abin da ake ce revolution shine juyin juya hali ba? Yawwa, wutar revolution da juyin juya hali ta lafa gaba ɗaya, ko ina da ko ina wutar duk ta lafa. Wa amala sayfa fi riqabil ibad, Kawai ya ɗauki takwabin sa ya dinga ɗaurawa kan bayin Allah. Kawai takwabin shi kawai yana kan bayin Allah. Zai samu mutane kamar guda 20 ya ce a raba su gida biyu, a kashe mar 10, a ka masa 10. Lokacin shi fa lokacin shi yana lokacin yana sarki ne ai, yana da fadawa da sojoji da komai. Kuma har cikin fadawa shi da sojoji shi ma haka yake wani aika aikar. Wa sha'a ru'ba fi arja'il bilad. Wannan aikace aikacen da yake gaba ɗaya jefa tsoro a zukatan mutane a duk garuruwan da yake mulka. Misali yanzu a ce Kano na ƙarshen mulkin sa. Idan ana majalisa za a yi hira, yana nan garin shi, yana Asima, yanzu ba misali ba Buhari na Abuja ba. Idan misali za a yi magana sa nan, sarki mun samu labarin a Kano yayi kaza yayi kaza. Shi fa sarkin na Abuja misali, amma a hira haka ma a tsorace kuke, ko sunan shi ba a kira, saboda yadda ya jefa tsoro a zukatan mutane. Mutum yana bacci shi yana firgita ana mafarkin sa. Kashe mutane dinga yi kawai babu ji babu gani. Hattam talatil qulub rahbatan minhu. Wannan mataki ya ɗauka sai da ya cika zukatan mutane da tsoronsa. Wa khashyatan min batshi, kowa yana jin tsoron kare kamo shi ce zai kashe shi. Kaji abin da yasa a gagara hukunta shi kenan. An riga an firgita da shi, an tsorata. To kuma shi akwai wata ka'ida, duk lokacin da ka tsorata da mutum, ko da ka fi ƙarfin shi, zai ci nasara a kanka. Yanzu misali dan faɗa zamani da Yakubun nan, a gani da kawai haka kawai sai ya cika mai sai na tsorace shi. Ko da a ce shi ɗin fanko ne, laku-laku ne, a ce kawai kumburin indomi ne misali. Na? Eh misali. Kawai sai na firgita na tsorata. In yanzu a ce da wal Allah ina dan za ina mai naushi ɗaya ma zai faɗi, ba zai iya yin wani abin kirki ba. Wallahi na riga na tsorace shi, hasali na fi ƙarfin sa, amma sai ci nasara a kaina. To wannan tactics ɗin ya bi, ya jefa zukata dan ya samu daman yin mulkin kama karya da yake so, sai ya jefa tsoro a zukatan mutane gaba ɗaya, kowa ya tsorata da shi kawai. Wanne yasa duk abin da ya ci ayi kawai ake, ba a tsaya a tambayi ya za a yi, me ya faru, babu, kawai an riga an tsorata. Dan kashe ɗaiɗaikun da ya dinga ya sa gaba ɗaya mafiya yawan ma suka tsorace shi. Amma kuma duk lokacin da abu yayi sama ya kai mataki, to zaka samu Allah sai ya kawo wani wanda yake ƙasa da shi zai karya shi. Alƙasawa taguwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da in dai aka yi guje-guje ita take cin nasara, ba a taɓa kada ta ba, ba a taɓa wuce ta ba. Wata rana wani balaraban ƙauye ya zo da taguwarsa, sai aka ce a yi tsere taguwarsa da taguwar manzon Allah. Te taguwar ba ƙauye ta wuce taguwar annabi. To yasa bai suka ji abin babu daɗi a ransu, haka ne ya wani ba ƙauye haka, ka gane ai, ka shi ba ƙauye ba fiye ganin shi da kima da daraja ba sosai sosai. Ya taguwar ba ƙauye za a zo da shi gari ya zo ya wuce taguwar annabi. Hankalin sa bai tashi. Maza sai suka ce ba su yadda ba sai an sake. Manzo Allah sai ya ce ai Allah madaukin sarki baya taba ɗaukaka wani abu ya kai ƙololuwa face sai ya saukar da shi. Shi yasa kake ganin in kana so gane practically za ka kalli hayaki. In aka kunna wuta ina yake yi? Amma da ƙarshe ba na zai dawo. To shine manzo Allah ya ce ta ci iya gajiyarta. Haƙƙi ne ga Allah in dai abu ya sama wata ran sai ya dawo. To yanzu labarin da za mu shiga rana ita yau, akwai wani kwamandan sa, kwamandan shi wannan Hajjaj ɗin, yawa yake so yawa kwamandan nashi irin mulkin kama karya da yake wa mutane. Kwamandan nashi ya tutsu, sojin da ke ƙarshen kwamandan suka yi tutsu, aka zo yawa Allah malam, aka zo aka yi wata jina-jina wadda Hajjaj a tarihin rayuwarsa da kanshi yake cewa na daga cikin abin da ba zai taɓa manta a rayuwarsa ba, a ce wadda yake gani a idonsa ƙarƙashin ƙafarsa zai zo ya masa irin wannan aikin. An gane? To shine karatun da za mu insha Allah ta'ala rana ita yau, Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.